Ba ka ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi ba, ana rabbukum al'ala ba? Ai ni ne shaitan, ni ma na ƙarƙashin ka. Kaje ga shi bai iya. Ashe kowa ya san gaskiya. So shi mutum ka yi duk abin da za ka yi, amma ka san kamar inna rabbaka la bil mirsad. Ubangiji yana madakata, yana jiran ka. So shi Allah ya ce liyakfuru bima atainahum, har ma sun yi abin da za su yi ne don su butulce wa Allah game da abin da Allah ya ba su. Shi Allah ya ce fatamatta'u fil amr, ku ji daɗi, ai fatamatta'u qalilan, ku ji daɗi kadan, fa sawfa ta'lamuna aqibata amrikum, da sannu za ku ƙarshen al'amarin. Kalla sayalamun, summa kalla sayalamun, za ku sani. Na'am, qala ta'ala.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Allah ya ce arna har wa yau, yani arnan kowane zamani da salon da yake suna tara Allah da wani. Su arnan jiya suna tara Allah da wani a cikin dabbobi. Wani lokaci su kama dabba su sami wani alama, su ce haza lillahi bi zalihim wa haza li shuraka'i, wannan namu ne, wannan kuma na gumakanmu ne. Shine Allah ke cewa wa yaj'aluna nasiban, suna sanya rabo, mimma razaqnahum, daga abin da musu Allah mun ka ba su arzikin shi na dabbobi, lima la ya'lamuna, suna sanya wani rabon nan ga abin da yake bai san da zaman kawai ba, shine turu. In ka ce rabon da na turu ne, shi ya saka ba shi, kai ke wahala, kana yanke yanke kana bashi. Wallahi tallahi bai iya biya maka komai. Shi ne Allah ya ce tallahi, kamar ya ce uqsimu laka bi zati. Allah na magana da Annabi Muhammad. Tallahi ay uqsimu laka bi zati, ina maka rantsuwa da zati na. Ya subhanallah, mai gaskiya na yana rantsuwa? Allah wanda ke da kowa da kowa yana rantsuwa? Ya ce tallahi, na rantse da kaina da kaina, la tus'alunna amma kuntum taftarun. Wallahi za a tambaye ku abin da ku kasance kuna kirkirowa na karya. Duk wani kirki da kana yi, wanga na Allah ne, wanga ba na Allah ba ne, wanga na gunki ne, dukka Allah ya tambaye ka. Wallahi ayar da ke ƙarshen suratul Araf, innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aynun yabtishuna biha am lahum a'yun yubsiruna biha? Ko haka Allah ya tambaye su. Har yake qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Duk wanda ke bauta kuma bayan Allah, su ma bayi ne. Itacen da kake kana bauta shi ma bawan Allah, bawan Allah ba ne, bawan Allah ne. Ko me kake bawan Allah ne, don halitta ne na Allah. Allah ke ba su iya su biya muku bukatan komai, amma ba in ji Allah, wai fad'uhum, ku try ku gani, ku kiraye su, ku try ku gani. Ba ka iya, ko ka kira shi. Allah shi Allah ya tambaye mu, alahum arjulun yamshuna biha? Gunkin nan kafan shi ne yana tafiya da shi ne. Kai bai kafa, iya yi tafiya da shi, amma ni kafan da ne maka ke tafiya da shi. Am lahum aydin yabtishuna biha, an musu nasu iya su taba wani abu da shi ne. Kai ka bai hannu, bai yi taba kawai na abu guda ne, amma hannun da ni ne maka yana tafiya yana komai. Am lahum arjul, haka nan dai. Karshe ne Allah ya ce wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Za ka idon su manya manya ne, turu ko status da ke gani duka, ka ga idon shi manya manya ne, bai ganin komai. Saboda shi ne Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, alladhi huwa Abul anbiya, shine baban annabawa, ya ce ya abati lima ta'budu ma la yasma wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. Baba, don me yake bautan abin da yake bai gani, bai ji, Eh mana bai gani bai ji. Ka san mutum in yana baka 1 cedi, in 1 cedi ya zo bai kai ka, shi bai sani ba, bai san ya ke rayuwa ba, bai gani ka. Amma ran da yake ya gane ka, ga ka nan gashi nan. A wani ashe 1 cedi bai gani ka, wa na kamar ka sa yake wallahi ai da ba 1 cedi nan to ko ba ka ba ne. Ko kuwa yana da kunni, kada ya call shi, wallahi Alhaji ga halin da nake ciki. To shi wan kunni shi bai ji, idon shi kuma bai gani. Wala yughni anka shay'a, bai iya kulla maka komai. Amma baba, shawara mai kyau fa, baba, ba shi ka wahala fa, ba shi ka je wani wuri ba. Qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Allah ya bani ilimi ba ka ba, ya bani abin da yake ba ka ba. Fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ka bi ni dura kan hanya mai kyau. Ya abati la ta'budi shaytan. Kai shi dai abin da baban ya faɗi. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim. To shi abin ya kai haka? Abin ya kai haka? Eh? Gumaka ga ba sun muka duba ka ba. To shi jama'a mutane mana kula kuma si, kuma mutane na zango, kuma da kuskure. In ya kai shi mu faɗi wa junanmu. Idan an ka ce malam wani yana kira, yana dawa zuwa ga bautan Allah, a bar waɗansu abin da yake an ka sami iyaye da kakanni ana yi. Shi ka ji an ce wai ai baban shi ma, shi ma da aikin shi kenan. Shi aka yi. In baban kafiri shi ka zama kafiri, baban ka mushriki shi ka zama mushriki. Da shi babana bai gyara ba shi kenan, shi ma in koma kan hanya. Irin shi kenan wani ya taɓa min, aka yi ana magana batun bojuwa da menene, ina fatawa kai. A dama ai kakannin kuma aikin su kenan. Nace to in kakannin aikin su kenan, don shi mun ga sai kan fari. Ar-ruju'u ila al-haqqi fadila. Ar-ruju'u ila al-haqqi fadila. Komowa zuwa gaskiya mutunci ne da daraja. Sa'annan kai kuma in ana dawowa shiririta, yau an gane kamar ashe abin da malaman mu jiya suka yi na akwai kurakurai ciki. Kada ka ce, a, ai abin da suke kada shi ne gaskiya, don shi mu bar abin da suke kan nan, kai ma kana cikin inna wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. To shi ku sa hankali fa. Allah sa mu gane. Na'am, qala ta'ala.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Na'am. Wa yaj'aluna lillahi al-banat. Ya subhanallah. Kai Allah, ai, ya inji annabi mu annabi Muhammad, wai la ahada asbaru min Allah. Wai ba wanda yake da hankuri kamar Allah. Ko ya ke da hankuri ba kai Allah ba. Wallahi, yau a ce unguwan ga duka nawa ne. Shi mutum na cikin unguwan ya bi mutum banza. Ka san ya kwana gida ka san ni ba ban cika mutum ba ko? Amma Allah ya halicce mu, ya nuna mana shi ne wa. Saboda ma Allah ya wanke kanshi, kuma gafara fa jama'a. Allah ya kara wanke kanshi. Shi da Larabawa maganar Larabanci kuma da al'adar Larabawa. Shi ne Larabawa da a jiya. In mace na cikin gidan shi, yana son ya sake ta, shi faɗi sunanta, to ya sake ta. Da yake, saboda bai faɗi sunan matan shi. Da yake. Na biyu, idan mace na cikin gidan, ana cewa, kamar matan malam wani ne, ko matan Alhaji wani ne, in abin ya fada kunne shi, bai cewa komai. Shi in aka zo ana zaune, in zai kira ta, shi faɗi sunanta, shi su da kansu tashi, a sha matan shi ba ne. Kuna fahimta na? Eh? Saboda shi ne Nana Maryam sunan da ya yi wa cikin Alƙur'ani. Saboda kusan kamar ba matan Allah, kuma ta Allah. Ya subhanallah. Yadda Allah ke yi. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Wazkur fil kitabi Maryam. Haka Allah ke ambaton sunanta. Ai, kuma Annabi Isa kenan ko? Kuma Annabi Isa ke. To wane ne baban Annabi Isa? In kana tunanin Allah ne, to Allah ya kira sunan Maryam saboda ku Larabawa ne. Ba ku kira sunan matan ku. Saboda kaka mutu mushriki.
Amma tare da haka Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi albanati, suna dangana wa Allah diya mata. Su wane ne diya mata? Wa'insu Qurayshawa sun ka ce wai mala'iku diya mata ne na Allah. Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Wa laqad alimat al-jinnatu innahum lamulaqun. Jinnatu da shine mala'iku fa, kaga ce aljanna yau. Wa ja'alu nasaban bainahu wa bainal jinna, sun sa dangantaka tsakanin Allah da tsakanin mala'iku, sun ka ce wai mala'iku diya mata ne na Allah. Yahudawa kuma sun ka ce Uzairu shi ne diyan Allah, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Nasara kuma suka ce Isa, wa qalatil nasara Masihu ibn Allah. Allah ce zalika qawluhum bi afwahihim, magana banza ne suke faɗi. Ya subhanallah. Badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Zalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay' fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Shi ne wanda yake ya kawo halittar sama, ta kaka za ce yana da diya alhalin bai da mata? Eh, wanda nake ba ku labari yake zalikum Allah, Allah kenan fa. Ubangiji wanda yake ya halicce ku, la ilaha illa hu. Ba wani shi, fa'budu, ku kaɗaita shi da bauta, ku tabbata ba ko ran da kace Allah na diya ko cikin zuciyar kai faɗi, Allah ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibal hadda min bisa an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha. To saboda shi Allah ya kamata da Allah ya hankuri bai halakar da su ba. Allah ya ce wa yaj'aluna lillahi al-banati subhana. Suna dangana wa Allah diya mata. Allah ya ce subhana, sarki ya tabbata gare shi, ya fi ƙarfin a ce yana diya. Amma ban mamaki Allah ce walahum ma yashtahun. Su sun doki diya mata sun ba Allah, amma su sun doki diya maza sun ba kansu. Alhalin su ba su diya mata. To in za ku yi ma adalci, ku ce na diya maza ma, kuma kuna diya maza ko? A wajen da ke wuce Allah shi ne ya biya mata, amma su wasu sun biya mata. Shi ne Allah ke cewa cikin suratul Najm, alakum az-zakaru wa lahu al-unsa tilka idan qismatun diza. Da shi Allah shi doki diya mata, shi ba ku diya maza. Allah ce in dai haka ne shi ne ba ku yi adalci ba yi. Tilka idan qismatun diza. Wannan ai rabo ne azzalima. To shi wani aya can cikin Safat Allah ce fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal malaikata inasan wa hum shahidun ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadibun astafa al-banati ala al-banin ma lakum kayfa tahkumun afala tadhakkarun.
Khuza'a, akwai kabilan Mudar, su ba su diya mata, bal suna kama diya matan ne su binne su da rai. Imam al-Qurtubi ya ce, ya kawo wani hikaya bi sigati tamrid, ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zaune a cikin sahabbai, wanda yake ya zo duka kowane lokacin ya zo mahzuna, kaga shi na cikin damuwa, bacin rai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya fulan, ma li araka mahmuma, ya nake ganin ko lokaci kamar kana cikin damuwa, me ke damun ka ne? Shi ce, ya Rasulullah, inni aznabtu zamban fil jahiliyya wa akhafu an la yaghfira Allah li wa in aslamtu. Wallahi na yi wani babban laifi ne cikin jahilci, shi ina jin tsoro ko na musulunta ma Allah ba zai gafarta min ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, akhbirni an zambik, ba ni labarin laifinka, yakan yi in iya roƙi Allah, Allah ya yafe maka. Jama'a, ba kowane laifi ne manzo Allah ke nema ma al'umman shi gafara ba. Na ba mutane labari su da yawa, wa khasatan wurin munasabat na wurin aure. Ba wai manzo Allah bai iya ba ne, akwai wani laifin manzo Allah na jin kunyan Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake daga cikin zina, ina cikin kabari na da an nuna al'umma na sun yi laifi, ina daga hannun ce Allah ka yafe ga al'umma na, amma a ce wani ya yi zina, shi ina jin kunyan roƙi Allah. Kai kuma ruwan dare, ba malami, ba jahili, ba almajiri, ba ɗan kasuwa, ba sarki, ba talakan sarki. To so shi je manzo Allah ya ce da bawan Allah ga, ba ni labarin laifinka, yakan yi in iya roƙi maka Allah gafara. Yake, ya Rasulullah, ni ga ina cikin waɗanda yake suna binne diya mata a cikin jahiliya. Na zo matana ta haifi diya mace, sai ta gama ni da Allah, ta ce ma wanga dai in bar mata. Sai da na bar yarinya, yarinyar shi ta fara zamowa budurwa, fa kanat min ajmal nisa. Yana cewa manzo Allah ce, diyana ne amma kyakkyawar yarinya. Ta zama kyakkyawar yarinya, kowa na buƙatar ta a aure ta. Shi hankali na ya zo, yarinyar ga wallahi in na bar ta kawai sa ni kunya, bari kashe ta. Ya fara wannan tunani, umma kuma ta riga ta ba shi hankuri, ya gama shi da Allah, ya bar ta. Sai ya ce da umma, za su yi tafiya biyu wani kauye wurin rafanin yaran, a je abin, a je a ta yi ta gaishe su, a nuna cewa lalle kuwa suna da yarinya ta kai budurwa. Shi umma hankalin ta ya ba ta ce, don Allah, la takhunni, kaka zalunce, kaka ha'ince, la takhunni min al-khiyana, kaka ha'ince. Ya ce, a za mu je mu dawo. Ya roki yarinya, sai da suka kai bayan gari, ashe ya je ya gina rami jima. Sai da suka kai wurin, yarinya ta wuce ma ta ga rami. Shi ya ce, ta ce, ya abati, ma za turida an taf'al? Ba me kake son kai? Ba zai koyi ba ne, kuma ya riƙe ta da ƙarfi. Yana faɗi manzo Allah fa ya ce, shi in duba rami, shi in duba yarinya, in duba rami, in duba yarinya. In ji shi ko shi shaitan ya rinjaye shi ya jefa yarinya. Yana faɗin wanga magana, sai huskan manzon Allah ya kasa hankuri, shi ga hawayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuba, sahabban da ke kusa da manzon Allah kowa ya fashe da kuka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi law umirtu an u'aqiba ahadan bima fa'ala fil jahiliyya la aqabtuka ala ma fa'alta, walakin al-islam yajibu ma qablaha. Wanga shine mai gida na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce inda Allah ya hore duk abin da mutum ya yi cikin jahilci, ya kamata in ja kunne shi mai azaba, da ko da bai da uwa ba kanka ne. Wallahi na ja kunnen ka. Amma musulunci yana share duk abin da yake an aikata kafin a shigo musulunci. To wanga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina raufun rahim, mai tausayi ne, shine wanda yake ya zo ya sai da iyayenmu mata girma da mutunci, wanda yake wani lokaci cikin Lokaci mai kyau kaga an shirya sha'anin karatu na mata, ka san kawo musulunci ya sai da mata babban mutunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine da aka haifi mai diya mace ya ce hiya raihanatu ashmuha, turaren da zan dinga shaka kenan. So shi manzo Allah bai wasa da Fatima dan ta zama diya mace. Salatu wa salamu alayka ya habibi ya rasulullah. Allah kuma na son ya kwantar da hankalin iyaye mata cikin suratul Shura. Shi ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Shi ce me? Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce abin da ke sama da ƙasa dukkan sarauta na Allah ne. Yana yin abin da ya ga dama, yana halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inasa, wanda Allah ke son sosai sai ba shi diya mace. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min yumnil mar'a an tubakkira bil unsa, min yumnil mar'a an tubakkira bil unsa. Albarkan mace za ta fara haifuwa ta haifu mace irin ta. Ba wai haifuwan mace irin ta ya fi namiji ba ne, saboda a kara baka labarin cewa mace mata da ne na da girma. Mutanabbi ce law anna nisaa kaman faqadna la fuddilat an-nisa'u ala rijal. Inda ce matan yau kamar matan jiya ne, ai da mun fifita mata ma akan maza. Me yasa? Imamu Shaukani ya ce ba wai saboda malumman mata da yake su yi karatu har suka zama malumma a zamanin da ba taɓa samun mace da ya ta kawo hadisi da ifi ba. In dai mace ta kawo hadisi to sahihi ne. To da hadisin ma da ya kawo. Babu ganin abin da ya faru tsakanin Imamu Abu Hanifa da jumhur fuqaha, hadisin Talq da hadisin Busra. Mun yi mutane bayani, Talq namiji ne, Busra kuma mace ne. Talq, hadisin Talq ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, idan mutum hannun shi ya taba azzakarin shi, Allah shi ya bata ko ya bata ba? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama huwa bud'atun minka, ai gaba ne cikin jikinka. Hadisin Busra wata mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man massa zakarahu falyatawadda, da wanda yake ya taba zakarin shi ya kamata ya alwala. Hadisin duka sahihai ne, amma hadisin na mace nan shi Imam Malik ya kama, shi Imam Shafi ya kama, shi Imam Ahmad bin Hanbal ya kama. Jumhur malama shi suka kama. Amma Abu Hanifa shi abin da ya faɗi yake a hadisin Talkin da ya inganta ko bai inganta ba, kace ya inganta. Shi yake to ina so in tambaye ku irin magana mutum ya taba zakarin shi nan gaban mata ke yi ko gaban maza ke yi? Aka ce gaban maza ke yi. Ce to ya zan bar hadisin namijin kama hadisin na mace cikin hukuncin maza? Ya subhanallah, so shi da rayuwa take nufa karatu shi an kwata da hankali ko Allah sa mu gane. To shi ne Allah ke cewa nan ganga kafin aji karatu mu, Allah ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa. Yani kalmar bushira ya zo ne ala sabili taglib, saboda duk wanda yake an ba shi labarin matan shi ta haihu, farin ciki ne ko farin ciki ba? Amma nan ba farin ciki ne wurin sa, amma saboda mafi yawanci har tashin alkiyama ne ba su in matan da ta haihu namiji ko mace ne farin ciki ne. To shi malama suka ce bushira da mana ukhbira wa idza ukhbira ahaduhum bil unsa, idan an ka ba ɗayan su labari, mana ba labarin farin ciki ba, ai matanka ta sauka amma mace ta haihu. Zalla wajuhu muswadda, shi ga idon shi ya saki fuskan shi, wajuhu fuskan shi zalla shi ya zama muswaddan baki dilin, wa huwa kazim, idon shi ya sake kuma yana cike takaici. Mace ta haihu, kai Allah. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, yana ɓoye da mutane, bai son a san matan shi ta haifu mace. Shi da Allah ce yatawara, ya sana ba kana ce Tawarat bil hijab. Subhanallah. Yatawara min alqawm, ina ɓoye mutane, min su'i ma bushira bi, saboda mummunan labarin da an ka bashi. Haifuwa diya mace mummunan labari ne a wurinsu. Da an bashi labari sai ya tambaye kai shi, ayumsikuhu ala hun am yadussuhu ala turab? Kaji larabanci ko? Ayumsikuhu ala hun, yani hu imma an ya'uda ila ma bushira bi wa imma an ya'uda ila nafsihi. Imma hu damir hunna, imma ya komo zuwa ga yarinyar da aka bashi labari shi, ko ya komo zuwa ga shi don kai shi da an ga cewa shi ne. Shi ne Allah ce ayumsiku ala hun, ya riƙa yarinyar nan ya saura yana cikin wulakanci shi don kai shi, ko kuwa ayumsiku ala hun, ya riƙa yarinyar nan, ya bar yarinyar nan cikin wulakanci, bai kulawa da ita. Kuna fahimta? Ayumsiku ala hun yana ma'ana nawa kenan? Yana ma'ana biyu. Ayumsiku ala hun, ya riƙa yarinyar nan shi ya saura cikin wulakanci da damuwa. Matan ka ta haifu, eh, mace ne. Ayumsiku ala hun, ya riƙa ta da wulakanci, bai kulawa da ita, cinta da shanta duka ba ruwan shi da shi. Am yadussuhu fi turab, ko kuwa ya sa abin da aka haife shi nan, ya sa shi a cikin ƙasa, ya tona ramin ƙasa. Shi inda Allah ke cewa, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ranar tashin alkiyama, duk wani yarinyar da yake an binne ta, har mace tana da ciki cikin unguwa, irin ciki na gaba da fatiha, ciki ya kai wata 4, bittifaqin maluma ta fite, ranar tashi alkiyama yaron nan ya zo ya tambaye ta ranar tashi alkiyama. Za a tambaye shi, za a kawo yaron ne fa a tambaye shi. Allah ce mala'iku tambaye shi. Wa idhal maw'udatu su'ilat, yaron da an ka binne shi ko yarinyar da an ka binne ta da rai, ko an ka fite ta cikin ciki aka aborting ta, wanda muka ce mai ijhad cikin Larabanci, aka fite ta, an kai. Za a tambaye ta, bi ayyi zambin qutilat, wani laifi kika yi da iyayenki suka kashe ki? Malaman da suka ce wai jawabi ta ce, kutiltu bila zamb, kutiltu bila zamb, an kashe ni ba da laifi ba. To shi a tambaye ta, menene hukuncin wanda ya kashe wani ba da laifi ba? Menene a zai adalci ne? Menene hukuncin wanda ya kashe wani ba da laifi ba? Ina ne hukuncin shi? Wutan jahannam. Al'umma Annabi Muhammad. To saboda shi ne nan ga Allah na cewa, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. In riƙa ta kan wulakanci ko ko in saka cikin ƙasa. Allah ya ce, ala.